أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Malamai iyayenmu wanda suke kan high table, mahaddata Alkur'anin nan guda huɗu, ‘ya'yana da suke gabana, ‘yan uwa maza da mata wanda suke cikin wannan hall ɗin, ‘yan media, ‘yan agaji da duk wanda muka kasance a cikin wannan hall ɗin, ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta musamman wa Allah subhanahu wataala da ya ba mu ikon kasancewa a cikin wannan hall ɗin mai tarin albarka, da ganin wannan irin ni'ima da Allah cikin ikon sa masu kuduransa yau Malam Abdulkadir da mahaifiyarsu Amina. Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairin da yake ciki, sharrin da yake ciki Allah subhanahu wataala ya kawar da shi. Allah ya ba irin mu sauran iyaye koyi da su. Idan wanda ba su sani ba su sani, Malam Abdulkadir limami ne a Tambari, injiniya ne a ɓangaren boko, sa'annan kuma staff ne na wannan makaranta da muke ciki. Mamansu presently tana 400 level a Gombe. Gida ne wanda ba a bar ilimin addini ba, ba a bar ilimin zamani ba. Wannan ya kamata mu mai da hankali mu duba mu gani cewa kuma yanzu gashi bayan wannan ilimi da Allah subhanahu wataala ya ba su, gashi na yanzu ga yarsa yanzu cikin ikon Allah da musu gudarsa za a aurar da ita. Wannan yana nuna mana cewa ashe idan Allah subhanahu wataala ya ba mutum miji na gari, ya ba da mata na gari, wannan shine an samu simplicity wajen yin tarbiyyar yaya. Idan muka duba muka gani cikin masifa da muke faruwa da shi a yau, bayan irin abubuwan da muke faruwa yake faruwa a social media na ƙalubale da ake samu na auratayya da kai komo da bloggers and what have you da muke fama da su, ga masifa ta Boko Haram, kidnapping, bandits, ga masifa ta luwaɗi, maɗigo, zinace-zinace, ga sara suka, ga yara inda suka ɓaci yanzu. Da mun sani duk yanda aka yi da mutum, idan aka ce wannan ɗalibi ne a makaranta, wallahi ba malamin da yake neman sa. Idan yana son ki, malami ko na boko ne ko na addini, in har yana son ki, to sai dai ya tsaya ki gama makaranta, amma ƙarya ne ya miki magana a makaranta, because in ya miki magana a makaranta, wannan ya qualify ya kore shi a makaranta. Yanzu gashi nan muna nan, ƴaƴanmu suna nan suna ilimin addinin, quite okay, ana ilimin addini, amma at the end of the day sai a samu basu da sana'a yi. Wasu sun mai da karatun Alkur'ani ma ya koma musu business. So masu ilimi daban, in mun ce ilimi, ilimi daban, addini daban. Ya kamata mu san bambancin ilimi da addini. They are two different things entirely. Wannan ya kamata mu san, sa'annan mu mai da hankali wajen karatu. Boko baya hana mutum ilimin addini, ilimin addini baya hana mutum boko. Sai dai ma ilimin addini ya taimaka mana wajen yin boko ita karan kanta, because duk wanda ya ilimin addini, da ikon Allah zai samu boko cikin sauƙi. Daga gudu-gudu zan ba ma amaryan nan shawara da iyayenmu maza da mata da muke cikin wannan hall ɗin. Na san dai da wannan gida da muke zaune a ciki ba a yi masa foundation ba, ba a tsare shi daga masifu da bala'i na gini ba, da ba mu shiga ciki yanzu ba. In every aspect of life, musamman auratayya, haka take. Ina ne mutum ya sai filin gininsa? In waye injiniyan da ya tona foundation din, ya yi setting gidan, plan din gidan, wane ne shi? Da aka yi ginin, bayan an gama ginin, idan aka zo dukkan gidan, idan ba a yi fentin shi ba, ba za a ga kyansa ba. Dukkan gidan nan da ake gani kamar gidan yana da kyau, in an tare da amarya da ango, duk kayan da aka sa a ciki, matukar babu window a gidan ko kuma babu labulan ƙofa da window, automatically gidan is zero. So idan mutum yana so, in kika ga inda ake kai komo a ce wai maganan aure, iyaye na fama, maza na fama, mata na fama, abin da ka shuka shi kake girba.
A rayuwa mutum bai taɓa shuka dawa ya girba masara ba, bai taɓa yiwuwa ba. Mun sake iyaye yanzu ba ma tarbiyyar da ya dace wa 'ya'ya. Dukkanmu na yanzu kowa ta natsu, kowane namiji ya natsu a wannan nan. Domin mun tabbatar da cewa mun ga tarbiyya na gaske aka bayar. Na yi imani da Allah, baccinsa a rage yake. Baccinsa a rage yake, sa idonsa a rage yake, haka ake sa domin suna son su samu wayannan 'ya'ya nagartattu. Amma yau mun ɗauki 'ya'yanmu sun zama mana masoya, ba za mu musu faɗa ba, wani ba zai musu faɗa ba, malamai na addini da na zamani ba za su musu faɗa ba. Kuma a hakan muke so su zama nagartattu a society. Sannan wa'annan 'ya'yan sun so muke so waya aure su. Wane waye zai aure su? Ko an aure su, sai dai irin su zai aure su. Kamar yadda na ba da misali yadda gida yake, kamar kumba kamar kayanta. Wannan shine gaskiyar al'amari. Idan har muka mai da hankali, muka ji tsoron Allah kan 'ya'yanmu, wallahi Allah mai gafara ne, mai jin kai, zai jibanci al'amarinmu. Amma kar mu ɗauka cewa wai abinci ya yi tsada, 'ya'yan ba samu mazajen aure ba, a'a, rayuwa ya yi wuya. Duk yadda kika ga rayuwa ya miki wuya yanzu, ki je kasuwa, ki je ki wani bai san nawa ake sayar da katan ɗin taliya ba, wallahi bai sani ba. Idan ya je kawai cewa yake a haɗa min katan 10, a haɗa min shinkafa, a haɗa min, ya buga kawai gaya masa, "Alhaji, ga kuɗin ka kawai biya." Bai san ana yi ba, bai san ana yi ba. So idan za mu koma ga Allah, mu ta istighfari, muna gaya wa Allah, Allah zai tafi al'amarin mu. Amarya, ki je ki koyi tarbiyyar gidanku, ki ji tsoron Allah, ki bi tarbiyyar gidanku. Kar mu zo mu ji wani labari da ba shine ba kuma gobe. Mijinki shine gaba gare ki. Kin san tarbiyyar da aka yi a gidanku da babanki da mamanki, kin san wannan. Ki sani cewa ido duk will be on you. Idan da jahila ce a waje, idan da za a sa mata ba za a sa mata irin naki ba. Ana jira, akwai 'yan kwance, 'yan kwanta kwanta, 'yan kwanta kwanta information da suke jira su ga zaki alkhairi ko zaki sharri. Ba nan ta haddace Alkur'ani ba, duk haka suke ai. Wata ana jira ba za ma a ɗauke ki a ajiza ba, sai a manta cewa ke ajiza ne, a riga yin abin da ba shi ne ba. Ki wa mijinki ladabi da biyayya, ki ji tsoron Allah akan aurenki, ki zama mai tsafta, ki zama mai sanin darajar mutane da kimar mutane da martabar mutane, ki zamanto mai saukin kai, ki zamanto mai fara'a. Kar ki je kina haɗa rai a gidan mutane, kina wani raya. Iyayensa iyayenki ne, ki riƙe su da amana. Sannan mijin baya nan, baya hall ɗin nan, baya nan. Amma ya sani ya zo, masha Allah. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara masa lafiya. Wannan ango, na yi imani da Allah, na yi zama da shi ba a nan ba. Na zauna da shi a gidana ba a nan ba. Ina masa fatan alkhairi, ya sani cewa na yi imani da Allah cewa tarbiyyar Safiya ya gani, ya yi bincike a kanta kafin ya aure ta. Ba zuwa ya kawai ya kama ta ne, "Hello, I love you, I can't do without you, I can't do without you." Ba irin wannan soyayyar ba. Soyayya ce ta tsantsa ta Allah da Annabi ya gani, wanda yake son ta zama uwar 'ya'yansa, wanda zai alfahari da 'ya'yan kamar yadda ake alfahari da waɗannan 'ya'ya a yau. Hau fushi ba naku ba ne. Duk inda fushi yake, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Laysa shadidu bi sur'a, innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab." Ba jarumta ba ne ɗaukan fansa. Jarumta shine wanda ya mallaki hankalinsa a lokacin da ransa ya ɓaci. Fushi yana daga cikin abin da yake destroying auratayya da yawa da muke da na sani. Fushi yana daga cikin abin da ya ɓata mana al'umma yau. A je za a ɗau fansa da takwabi, za a ɗau fansa da bindiga, za a ɗau fansa da asiri, da guba, da duk wani masifa da muke gani za a ɗau fansa a kai. Kai namiji ne ba mace ba. Duk yanda muka kai maza, muna roƙo, na sake na roƙa, ina ƙara roƙon maza, ku yi haƙuri da mu. Ba mu muka halarci kanmu ba, ba ku kuka halarci kanku ba. Allah subhanahu wataala shi ya halarce mu da wannan raunin. Ba za mu taɓa zama maza ba, kuma ku ba za ku taɓa zama mata ba. Idan har kuna son ku riƙe wannan kambu na mazan, ku riƙe shi, to dole sai kun yi haƙuri, kun sa mu a layi, kun gaya mana cewa ku maza ne ba mata ba. Wannan zai taimaka mana wajen tarbiyyar 'ya'yanmu. Kuma tarbiyyar 'ya'ya yau yana ta lalacewa, ba don komi ba ne yake lalacewa, saboda rashin wannan haƙurin. Ka sake mata tana da yara shida, bakwai, takwas. Ka sake mata da 'ya'ya biyu, yau ka auro, gobe ka auro. Ai mamansu ta fita yara uku, ai mamansu ta fita yara biyu, ai mamansu ta fita kaza kaza. Kai karan kanka kana tunanin abinci, baka zauna ka duba su ba. Sai a zo ana wani kwama cala da society ya zama wani abin da ya zama abin tsoro a yau. Kowa yana kuka da shi. Ni ba zan yi wa al'umma addu'a ba, ku ba za ku yi wa al'umma addu'a ba, ba za mu zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin al'umman ta zama nagartacciya ta tsaya ba. Addu'an da muka sani, Allah ya ba mu kuɗi. Addu'an da muka sani, to ina kwana ina gajiya, shinkafa ya zama 2,500. Wallahi fa shi ke nan labarinmu.
Ba tunanin ci gaba, sai dai mun ji an kama mutane a Zamfara. Idan ana kamawa a Zamfara zuwa yau da muke fara, dukkanmu muna arewa ne. Mu sani, amma Allah baya gyangyaɗi balle bacci, yana kuma sane da abin da muke ciki. Mu yi haƙuri, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe saboda wayannan tarbiyyar 'ya'yan namu, Allah ya musu albarka, ya mana albarka. Da wannan nake cewa Allah subhanahu wataala ya tashe mu taron nan lafiya, ya yi mana albarka, ya yi wa mazajen mu albarka, ƴaƴanmu da su samu mazajen aure ba Allah ya ba su nagari, zaurawa da suka fita a gidajen aurarrakin su Allah Ubangiji ya ba su mazajen aure nagari, ya musanya musu mafi alkhairi, wayanda suka kwanta suka mutu mazajen su Allah ya musanya musu mafi alkhairi. Allah muna roƙon sa ya shiga al'amarin ƴaƴanmu da suka lalace, masu shaye-shaye, sace-sace, luwaɗi, maɗigo, zinace-zinace. Ƴaƴanmu da suke nan ba sa jin maganar iyayensu, Allah Ubangiji ya musu albarka, ya shiryar mana da su, ya ganan mana da su, ya tsare mu, ya tsare zuri'a. Allah ya ba mu haƙuri wajen zamantakewan auratayya da mazajenmu, ya sa mazajenmu Allah ya ba su ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sura da halal. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Da wannan nake cewa fasubhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.